بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, a ƙa'idu sufiyyati fi daw'il kitabi was sunna, littafin da yake bayyana mana aƙidun sufaye da kuma auna su a bisa ma'aunin littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Mahmud Almaraki ya wallafa mana. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya masa wannan gagarumin aikin da ya mana a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Allahumma amin. Muna Laraba yau 13 daidai ga watan Zulka'ada na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1400 12? Eh, 12, 12, tabbas 12 ga watan Zulkada na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 23 ko ga watan shida na shekarar miladiya 2021. Idan ba a manta ba, a karatunmu na wancan makon mun tsaya a inda wani muridin aka hakaito mana na wani Sheikh Albadawi ko tsakaninsa da muridinsa wanda ya yi mai shishigi, sai ya tuɓe masa rigan imani gaba ɗaya. Ya tuɓe masa rigan imani ma gaba ɗaya. Daga baya ya zo ya ta roƙo, ya yi ta magiya, ya yi ta magiya, ya dawo masa da rigar. Ina fata an gaya ne ko? Sannan kuma ya hakaito mana wata hikaya da wani mutum yake sukan haɗuwan maulidi da ake yi a gaban shi wannan Shehi Albadawi. To shi kenan, sai Shehi Albadawi ya tambaye shi me yasa, ok, ina jin kissar ɗaya ce ma. Ya tambaye shi me yasa kake kyaman, kana kyamatar wa mutane maulidi da ake a gabana, baya mayar mai da imani. Ya ce saboda cuɗanyuwan maza da mata da ake a wannan maulidi. Ya ce ai ana yi a Ka'aba, babu damuwa, ana yi a ɗawafi, maza da mata suna ɗawafi, amma babu abun da ke faruwa. Ya ce ni da nike sarrafa namun daji da suke daji da kifaye da suke cikin teku, a haɗe suke, amma ni nike controlling ɗinsu. Ta ya za a yi in kasa controlling ɗin mutane da suke gabana ranar maulidi? Ta ya za a yi zan bar har wani namiji ya taɓa wata mace a wajen? Ba zai yiwu ba tun da a gabana ne. Nan muka tsaya a wannan kissar. To sai Malam Mahmud Almaraki bi mawallafi wannan littafin sai ya ci gaba da cewa hadhihi karamat almaz'uma, waɗannan ƙirƙirarrun karamomi da ake rayawa wai suna da su, yansuju ash-sha'raniyu wa ghayruhu mi'atin min al-qisas. Wa ghayruhu ne za ku ga an sa ta'un ko wa ghairatuhu, wa ghairatu, amma wa ghairuhu ne. Wato Sha'arani ya saba saƙa irin waɗannan ɗaruruwa na irin waɗannan ƙissoshin da wani sama ya saba saƙa su. Wal hikayat ala minwaliha, Sha'arani dama ya saba ƙirƙiro hikayoyi irin waɗannan tamkar yadda ka san tatsuniyan gizo da ƙoƙi. Ƙurunkus ne kawai ba a cewa a littafin idan aka gama. Ina fata an gane ko? To irin waɗannan hikayoyin daban-daban suna nan, Sha'arani ya sha kawo su wai na karamomin waliyansu. Wasufiyatu ta'tabiru al-ahlama anil badawi aw ghairihi tashri'un fi haddi zatihi. Wato sufiya, sufaye suna da aƙida Da imanin cewa duk abin da wannan Ahmadul Badawi ɗin, hatta mafarkin abu idan ya yi shi, to su a wajensu shari'a ce. Wa ghairuhu, kai da wani shi ma, in dai hamsakin shehi ne na sufiya, ko mafarki ya tashi ya ce ya yi mafarkin kaza, to su a wajensu kawai sun riƙe shi tamkar shari'a, kuma za su riƙa implementing ɗin shi, za su riƙa implementing ɗin shi. Wa fil mu'akkadi anna al-afkara wal mafahim allati tusawwiqu laha mithlu hadhihi al-hikayat tukhalifu usul ad-din. Yace abin da yake gaskiya shine irin waɗannan tunani da irin waɗannan fahimta da sufaye suke da shi na har suke ƙirƙiro irin waɗannan hikayoyi, to gaskiya tsakani da Allah dukkansu sun saba wa asalin ginshiƙin addinin musulunci. Asalin ginshiƙin addinin musulunci. Ta ya za a yi mutum ya zana ce duk wani kifin da yake teku yana controlling ɗin shi, yana hana wannan ya tsekari wannan, yana hana wannan ya taɓa wannan, yana hana da dukkan dabbobi da suke daji a duniyan na yana da control ɗinsu. Yana hana wannan ya zalunci, yana hana wannan, yana kora, yana daga nan duk yana controlling ɗinsu. Ta ya za a yi mutum ya mallaka wa kanshi irin wannan abun nan matsayin haka, wanda al'amari ne na rububiyar Allah, na ayyuka ne na Allah? Mithlu iqamatil mawalidi, misalin wato tsaida maulidi, yin maulidi. Ita bidi'a idan aka barta tun tana ‘yar ƙarama haka, to idan aka barta girma take yi, ta riƙa, ta yi rassa, ta yi jijiyoyi, ta kafe a doron ƙasa. Kullum daɗa yaɗuwa take. Maulidin da ana yin shi ne on nawa? On 13th, 12, ranan Rabiul Awwal kawai da an yi, an ci abinci, an yi yabin manzon Allah, kawai an yi karatu har safe, an watse shi kenan. To yanzu ya zamanto har Rabiul Awwal ya wuce, har Rabiul Thani ya wuce, duk kullun cikin maulidi ake. Sannan daga ba in aka gama na annabi sai a zo na shehi wane, na shehi wane, na shehi wane, na shehi wane shi ma. Sannan bayan haka akwai shehunan anguwanni, su ma ɗalibansu su yi maulidin shehi, waɗancan su yi maulidin shehinsu, waɗannan ma sun shirya maulidin shehinsu. Maulidodi nawa ake yi? Nawa ake yi? Na manzo Allah kwana nawa ake yi? Bila adadin. Yanzu ana yi na ƙasa gaba ɗaya na Inyas, an yi a Sokoto, a yi a Senegal, a haɗu a nan, a tafi kai ka ce wani wa'azin ƙasa ne za a je. To ka duba su kuma a wani mahalli, a menene. To haka abun nan ɗin yake yaɗuwa, yake yaɗuwa, sai ya fita ma daga asalin ma yanda yake, ya fita daga asalin yanda yake. Haka za sai kashe kuɗi ma malam, sai tsaban kashe kuɗi da tatsa jama'a da karo-karo yanda ka san ake a cocina, tatse mabiya kawai da makamantansu. Haka za ka tarar, subhanallah, kullum ana gayyata, ana gayyata, an haɗu, an yanka sa, an yanka sa, an yanka sa. Haka za ka tarar maulidin shehi wane, maulidin shehin wane. Haka za ka tarar an wuce na annabi kuma. To ita bidi'a yanda take kenan. Wa salbul imani amman yunkiruha. Sannan kuma su a wajen mu duba al'amadul Badawi ɗin nan, wai saboda mutum kawai ya yi opposing, ya nuna bai yadda da maulidin shi da ake yi ba saboda cuɗanyuwan maza da mata, bai yadda da maulidin shi da ake yi ba shi wannan shehin, wai kawai ya zare mai imani. Don Allah wannan bai saba asalin tushen addinin musulunci da shari'ar musulunci? Wa yake da iko ya zare imani? Wai ya zare imanin, da ya zo ya tuba sai ya mayar masa, kuma ya sanya mai sharaɗi kada ya sake mai shishigi irin wannan. Thumma al-istighathatu bi sahibi darih. Sannan ga neman agajin gaggawa ga wanda yake kabari, ga wanda yake kwance a kabari. In shehi ya mutu a kabarin shi, shi ma abun wurin ziyara ne, wurin neman albarka, wurin neman biyan buƙata. Sannan abun mamaki, duk wanda ya je kabarin sai ya zuba kuɗi, shi gudunmawan shi sai ya zuba. Suwa suke ɗebewa? Eh?
Shi yasa wani mawaƙi ya ce ahya'una la yurzaquna bi dirhamin wa bi alfi alfin turzaqul amwatu malli bi hazzin na'imina bi hufratin qamat ala a'tabiha salawatu. Ya ce ahya'una, rayayyunmu da suke fama da yunwa da buƙata, la yurzaquna bi dirhamin, babu mai ba su dirhami, bi ma'ana naira ɗaya, amma wa bi alfi alfin turzaqul amwatu, sai ka ga dubbai ake yi kawai ake zubawa a kaburburan waliyai idan aka kai musu ziyara. Mu duba 'yan Shi'a idan abin nan ɗinsu ya zo na Ashura ɗinsu da tasowa, mu duba yadda suke zuba kuɗi. Kai za ka ga haka ake sharan kuɗin, ana zuba a buhu, ana ɗaure kaman bola. Suwa ake kaiwa mamacin? To suwa ake kaiwa? Jama'a za a rabawa? Tona rijiyoyi za a yi charity abin nan? Babu. Wani abu za a biya ma yara scholarship? Babu. Makaranta za a gina al'umma? A'a. Asibiti za a gina al'umma? A'a. Ta ce abun mamaki mutane haka ga garayayyu mabukata daban-daban, wani bai da abinci yau balle gobe, ba a bashi sisi, amma ka ji an ɗauki dubbai ana zubawa a makabartan waliyai. Wai an je ziyara ana ta zuba, kwa ya cire ya ƙirga ya ƙirga sai ya zuba a cikin kabarin. Dama kabarin sun yi fencing ɗin shi ai, in ka sa naira ba za ta fito ba. Ka san da a fili ne kabarin haka, yanda za ka je yanda ake binne su, kaka ai iska zai kaɗa waɗansu. Cikin ɗaki ake kabarin sai a zagaye shi, sannan kuma kabarin fa ana ɗan ɗaga shi ya kai wannan tudu sama da wannan haka, sai a ɗan sa mai kamar riga na Ka'aba ɗin nan a lulluɓe shi, sannan a sa wata waya haka wanda za ta hana direct contact, yanda in ka sa kuɗin dai wannan wayan za ta tare. Akwai 'yar ƙofa, kaga kuɗi sun cika sun cika, kuɗi kuɗi sun rufe kabari, sun rufe kabari. Kaga wani yana goga jikin shi, ya shehiwa ne, ya shehiwa ne, Allah ya haɗa da kai, gani na taho, gani kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza. Ka san halin da nike na rashin aiki, ka san halin da iyalina yake na rashin haihuwa, ka san halin da nike kaza kaza na makiya, ka kawo mun gudunma, ka kawo mun ɗauki. Wallahi haka za ka ji ana yi, haka za ka yi ana yi. Shi aka roƙa kuma aka sa kuɗi, kuɗin dai ba sa shiga kabarin, in an kun tashi dai za a san inda suka shiga. To shine masu hidima ma wajen kawai ake kaiwa, wai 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 da sunan masu hidima ma wajen. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To shine wannan shi ma yana warware aƙidan musulunci, asalin foundation ɗin tauhidi na aƙidan musulunci, ka je neman gudunmawa a gun wani kabari matacce da yake kwance, matacce da yake kwance, ka roƙe shi abin da ba mai iya maka shi sai Allah. Wannan shirka ce, shirka ce mai saurin sallaman mutum daga musulunci, tafi da shi musulunci. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, haka kullum muke cewa Allah a sallanmu, ya Allah kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimako a gare ka. Taimako a nan wanda ba mai iya yin shi sai Allah, amma kai taimakon mutum da mutum, Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan alkhairi da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan menene ta'addanci da saba wa Allah. Wannan within abin da ɗan adam zai yi, Allah ya yarda da shi, har ma Allah ya yi condemning wanda ba sa taimakon juna. Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yura'una wa yamna'una alma'un. Allah ya zargi wanda suke hana taimako, taimakawa juna. Allah ya hana taimako ne iri irin wanda zan iya maka. Wani da Allah a ramun motan ka zan kai iyalina ko yaro na asibiti, abin da mutum ba zai iya yi ba ne? Zai iya yi. Wani da Allah taimaka mun da 10,000, wani taimaka mana da manjagara za mu ga, wani taimaka mun da cebur, wani taimaka mun da kilina, wani taimaka mun da kaza. Ina za ka yi? Zan yi kawo ne da Allah taimaka mun ka sauke ni a Lugard Hall. Duka irin wannan abin da ɗan adam zai iya yi ne. Amma a baka arziki, A baka ɗa, a tsare kawai daga maƙiya, wannan aiki ne na Allah. Duk wanda ya shiga ya shiga gonan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ga mutum yana yawo a babbar riga da jallabiya, sunan shi Aliyu, sunan shi a Bukar, sunan shi ba musulmi ba ne inda yana da irin wannan aƙidan da daɗewa kai jallabiya ce kai take yawo. Jallabiya ce take yawo. Don ka yi biyarin Ibrahim ko Ahmadu, ka sa jallabiya ba zai mai da kai musulmi ba. Musulmi shine a ganka musulmi in practice ake so, wanda yake aiwatar da abin da ake so. Amma ka tsuguna wajen boka, ka je kabari kana kuka, bai kamata ma ka zo sahun masallaci ba. Sai a ce ai ka gama a can, yanzu me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka nan? Can na wani, nan kuma na Allah, shirka kenan. To Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu daga irin wannan bata ne. To ku duba yadda mutane suka yi imani, suka yi believing, wai har wani zai cire ma imani, wai ka je kana kuka, kana roƙon shi, kana birgima don Allah ka bi shi nan, ka bi shi nan, ka bi shi nan. Wai can sai ya ce to na mayar ma. Kawai abu kawai a iska kawai, wai na mayar ma, amma da sharaɗin kar ka sake gani na yi abu ka yi shishigi. Wato kar ma ka mai nasiha, shi ba a mai wa'azi da nasiha. Wannan akwai matsala. Thumma alhadithu ma'al mauta, kuma ka duba yadda suke cewa suna communicating da matattu, suna communicating da matattu. Yana yi wa matacce magana ya tashi, ya ce kai shehi ne, ya ce ka tashi, sai mutu ya tashi bayan ya mutu. So nawa suna tada matattu? Washtiratul badawi ala rajuli adamil inkar. Sannan kuma wai badawi din na har ya sharɗanta ma wannan mutumin da ya mayar wa imani kada ya sake mai shishigi ya yi musun, ko ya ce zai kyamaci maulidin da ake a gaban shi, maulidin shi da ake a gaban shi. Thumma takarrama al-badawi bi raddil imani ba'da an salabahu minhu. Sannan wai yayi favoring ɗin shi, ya girmama shi, ya mayar masa da imanin bayan da ya zare shi. Amma duk in an yadda da wannan, wai in ana ba da wannan kisa ya kaji ana ce Allahu Akbar, kaji bayin Allah, kaji waliyai, kaji mutane ma malam. Wai ana takabbara kawai, ba mai hankalin da zai ce ya kamar yaya wannan kenan. A'a, sai dai a yi takabbara ana jinjinawa kawai. Allah sa damu da su, Allah ba mu albarkacin waɗannan shehunan, Allah ba mu albarkacin su. Har kuka ake kaga ana ɗan sharewa da hankaci. Shirme, shirme kawai. Mutane Allah ya sanya musu hankali, sun miƙa ma wani hankalin nasu kawai, yana jujjuya shi kawai ma malam. Subhanallah. Sannan summa qasamun ghalizun min al-badawi sahibu darih. Mu duba kuma wani rantsuwa mai ƙarfi da Badawi yayi, sahibu darih, ma'abocin wannan makabartan, ya tadammanu, wanda wannan rantsuwan yana nuna cewa al'ilanu an rububiyatihi, yana sanarwa mutane cewa shine mai controlling lil asmak. Asmak shine mai sarrafa dukkan kifayen da suke fil bihari, a cikin tekuna na duniyan nan, duk shine yake sarrafa su yanda ya ga dama. Waltizamuha bi awamirihi, kuma da ya ba wa kifayen umurni, kai kai kai, kar ka taɓa wannan, hey, kifin ya tsaya. Dukkan umurnin da ya ba su suna bi. Kun ga ya ɗauko rububiyar Allah. Me rububiyar Allah? Rububiya ita ce ka kaɗaita Allah a ayyukan da yake cewa ba mai iya yin su sai Allah. Saukar da ruwa aikin waye ne? To wannan in ka yadda Allah ne kaɗai mai iya saukar da ruwa, in babu shi shikenan sai mun roƙe shi, to ka yi imani da tauhidin rububiya. Rububiya shine ayyuka irin na Allah wanda ba mai iya yin su sai Allah. Idan ka ce akwai wani wanda zai iya yi, to ka yi shirka. Ka ce ahab, bana an yi ma fari ba ruwan sama, mu ko ba a saukar mana ma ba, mu akwai wanda za mu je ya saukar mana. Mutum ya riƙa ji yana da imanin in Allah ya riƙe ruwa ma akwai mai saukar da shi.
Wannan shirka ce, wannan shirka ce. Ba mai iya wannan aikin sai Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane ko? Fa kaifa la yadmanu ta'min al-usati indahu? Wai mutumin da yake bawa kifaye umurni a tekuna su bi, ya bawa dabbobi namun dajin umurni su bi, ya ce kada ki sake yakushin wannan, kada un sake ganinki a gaban wannan, ko un ganka kaza kaza. Wai ta ya za a yi wanda yake da irin wannan fawan da irin wannan ƙarfin da baiwan ba zai iya controlling maza da matan da suke maulidi a gaban shi ba, har wani ya riƙa suspecting cewa ai haɗuwan maza da matan nan za a yi ɓarna? Ta ya za a yi mutum ya yadda haka? Yana zaune har ya bar wani ya taɓa wata ko wata ta taɓa wani, mutumin da yake controlling namun daji suna bin umarninsa, kifaye a cikin teku suna bin umarninsa, yan tsirarun da za su zo maulidi a gaban shi ne maza da mata ba zai iya controlling ɗinsu ba, har ka riƙa cewa wai za a yi ɓarna? To na cire ma imanin. Ka duba, subhanallah, ku duba yadda mutum yake ba wa kanshi wani irin matsayi kawai don duniya da samun mabiya, sunan shi ya yi sama koya ne, Allahu alam, Allahu alam. Alaikum salam. Na? Al'amarinsu ya wuce nan. Su da suke cewa aljannan ma a hannunsu take, su suke ba da ita ga wanda suke so. Mutum za ka ji a littafin shi wai a gobe kiyama ko Allah ya ce wani shiga aljanna, in ya ce yaƙi, ya ce Allah yaƙi, dole ya je wuta. Ko da Allah ya ce wane gashi ya je aljanna wuce, shi kuma ya taso ya ce ni naƙi, ko dole ya juya a kai shi wuta. Al'amarinsu ya wuce yanda ake zato, al'amarinsu ya wuce yanda ake. Shaidan ya mamaye zuciyan kawai, sai abin da kawai shaidan ya dictating musu suke bi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yanzu misali mutumin da zai yanka mutum ya sha jinin shi don ya yi kuɗi, ya ƙwaƙule ido don ya yi kuɗi, ya ɗau ƙur'ani ya jefa a shadda don ya yi kuɗi, ya taka ƙur'ani ya gwamutsa shi a jini don ya yi kuɗi. Wannan idan ka ce baya tunani zai gamu da Allah ne, shi ya gwammace a ƙona shi. Ya gwammace a ƙona shi da akan duniyar ta kuɓuce masa. Ya gwammace a ƙona shi. Shi yasa mutum kullum malamai suke cewa kar ka ga mutum da tarin dukiya ka ce Allah ya Allah ina mani ne wane. A'a, ka ce Allah ka bani nima. Amma wa wani ɗin nan baka san abin da Allah ya ƙwace ya bashi wannan ɗin a madadin shi ba. Ka san abin da wani yake, wani ya sai da lahiran shi ne gaba ɗaya. Ya sai da lahiran shi ne gaba ɗaya aka bashi wannan ɗin. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Duba yanda mutanen zamanin Ƙaruna ma malam, al'amarin Ƙaruna yake burge su ma malam. Ya laita lana misla ma utiya Ƙarun, ina ma mu ma a ba mu irin abin da aka ba wa Ƙarun. Ƙaruna ya more, Ƙaruna shine marabauci, Ƙaruna ya rabauta. Malamai suka ce wai hakum, kaitonku, ku yi hattara, ku yi taka tsantsan. Thawabullahi, ladan Allah shi ya fi alkhairi ga wanda yake jin tsoron Allah. Daga baya da suka ga an shafe Ƙaruna, an shafe ba dukiyan. Malaman tafsiri suna cewa me yasa da aka shafe Ƙaruna ba a bar dukiyan ba? Sai Allah ya haɗa Ƙarunan da dukiyan saboda kar a ce da masu wa'azin dama kuɗin suke so, Allah sa ya mutu su ci kuɗin. To don a nuna mutane su malaman wannan lokaci masu wa'azin ba kuɗin Ƙaruna ba ne ya tsole musu ido, har da suke yi wa mutane gargaɗi su daina biye masa. Sai aka shafe shi da kuɗin nasa. To shine suka da suka ce kai lalle Allah ya mana gyaɗar doguwa, kai har muna ce da ni ne Ƙaruna, da mani ne Ƙaruna, yanzu da ni aka yi fatali da ni haka. Suka ce lalle lalle Allah ya mana gyaɗan doguwa, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu.
Wannan shine, ina fata an gane. Allah rufa mana asiri. Ya ce fa kaifa la yadmanu ta'amin al-usati indahu. Mutumin da yake jujjuya kifaye ya ba su umurni a cikin teku da namun daji, ya ba su umurni a daji, ta ya za a yi ba zai iya amintar da taron maza da matan da suke gaban shi ba? Wa kaifa tadurruhumul ma'asiya? Kuma ya nuna babu wanda zai halarci maulidinsa ma face duk saɓon da ya yi ma Allah ya ma gafarta masa. Wa hum fi ma'iyyati darihihi muqaddas, tunda suna tare da kabarin shehinsu mai tsarki, ba abin da ba zai faru ba. Wa bittali yadmanu anna ta'aqquba hadhihi al-ma'asi taubatun nasuh, cewa duk waɗannan maulidin da ake a gaban Shehu Badawi, duk ma wani ta'asa ko wani zunubin da aka yi a wannan wajen, to tuba ce taubatun nasuh, an ba su garanti cewa tuba ne na dindindin kuma karɓaɓɓe. Wa fi dhalika rukhsatun kubra fi mujalasatun nisa'i fil mawalid. To kaga wannan indirectly ana ƙara ƙarfafa wa mutane kenan su riƙa cakuɗuwa da me? Da maza da mata a wajen maulidi, cewa babu komai in dai maulidin shehi wani ne, don mata da maza sun haɗu, dama an yafe musu tintini. Kaga ƙara ingiza mutane ne a riƙa cuɗanyuwa, a ce ai taron ba na sinima ba ne, ai taron na addini ne, taron ai yaban annabi ake yi a taron, kaza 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 kaza. Wa tasrihun li sharibi alhashish, kuma kaman ana ba wa mutane masu shan wiwi ne kai tsaye izini. Wala'ibil qimar, da masu wasa da masu abin nan qimar, karta, masu wasa da karta. Wa fannani as-sairak ala salamati, wato da jarumai shine fannan. Su jarumi suna kiran shi fannan, Larabawa. Fannan wato wanda ya kware a fanninsa. Fannan dai wanda su ne yan fim, yan menene, yan menene, yan ƙwallo. To kamar an ba wa dukkan jaruman wasanni ala salamati mawqifihim, cewa abin da suke kai kawai an ba su garanti babu matsala. Lima yusharikuna fil mawalidi wa yusahimuna fi ihya'ihi. Yanzu misali mai shan wiwi ko mai shan giya ko 'yan caca, duk an ba su garanti in suka halarci maulidin shehi an yafe musu dukkan abin da suka yi na suke yi na waɗannan abubuwan. To kaga bi ma'ana ai an ƙarfafa musu cewa da su yi ɗin kawai akwai inda ranar maulidin shehi shi kenan an yafe musu. Ka gani? Talama yusharikuna fil mawalidi wa yusahimuna fi ihya'iha, suna ba da gudunmawa wajen raya maulidin shehunai. Ga wata hikaya. Wa yahkin Nabahani sahibu kitabi Jami'i Karamatil Auliya. Akwai wani babban shehi wanda ake kira Nabahani, ya ambaci wannan kissan a cikin Karamomin Waliyai. Littafi ne aka wallafa, littafi ne aka wallafa mai suna wanda ya tattaro matattaran karaman waliyai, bi ma'ana littafin ya tattaro karaman waliyai a cikinsa. Ga abin da ya kawo, ga wata kissa da ya kawo. Ya ce anna rajulan, akwai wani mutum yud'a wanda ake kira Ibnul Laban, sunan shi Ibnul Laban, i'tarada yawman ala Ahmadul Badawi, ya yi shishigi wata rana wa Ahmadu Badawi, wannan shehin kenan. Fasulibal Qur'anu wal ilmu wal iman. Wai da yi wa Shehi Ahmad Badawi shishigi, a take sai aka ɗauke ƙur'ani da da ya haddace. A take aka ɗauke haddan shi, aka ɗauke menene ilimin da yake da shi gaba ɗaya, aka haɗa da imani. Abubuwa na aka ɗauke, imani ya tafi nan take, ilimin da yake da shi nan take, ƙur'anin da ya haddace nan take kawai ya disappear, ya ɗauke.
Falam yazal yastaghithu bil awliya'i. Wai wannan mutumin Ibnul Laban ɗin nan da wannan abun ya faru da shi, ya riƙa kamun kafa da waliyai daban-daban. Ya je gun wannan waliyin ya ce, don Allah a nema mun alfarma gun Shehi Badawi, a damun da ilimina da ƙur'ani. Ce wa ni ban kai unje kusa da shi ba, sai dai ka nema. Wai duk waliyin da ya je wajen shi ce, wa ca ka taɓo wannan, mu ma ya fi ƙarfinmu gaskiya, ba mu da ƙarfinmu da matsayinmu bai kai mu je har kusa da shi ba, ballantana ma mu roƙe shi, ballantana ma mu roƙe shi. Ya ce falam ya zal yastaghithu bil awliya'i falam yaqdir ahadun. Wato duk waliyan da ya ta zagawa wajen su ɗinnan, babu wanda yake da iko an yadkhula fi amrihi, ya shiga tsakaninsu, ya neman mai wato gudu, ya neman mai menene alfarma. Fadalluhu ala sheikh, sai suka nuna mai, suka ce sai dai akwai wani shehi. Ya sunan shehin? Wai Yaqutul Arshi. Yaqutu ne shi shehin, Yaqutu ne na al'arshin Allah. Yaqutu shine pearls, pearls waɗansu kamar lu'ulu'u haka suna ƙille. Wai shi yaqutu ne na al'arshi, wai sai dai a je wajen shi. Ina fata an gane ko? Famada ila darihi Ahmad al-Badawi wa kallamahu fi qabrihi. Eh, shi Ahmad Badawi din fa ba wai yana da rai bane, ya mutu, kabarin shi ne ake zuwa a nemi alfarma. Shi wannan shehin Yaqutu ɗin, Yaqutul Arshi ɗin, sai da ya aka je neman alfarma, sai ya je kabarin Shehu Ahmad Badawi ɗin, wa kallamahu, sai ya mai magana. Inda suke da imanin cewa na kabari ana communicating da matacce kenan. Ya je mai magana, wa ajabahu qa'ilan, sai ya ba shi amsa shi na kabarin, shi Ahmad Badawi ya ce, anta Abul Fitiyan, rudda ala hadha miskini ra'asa malihi. Kai ne Abul Fitiyan, baban matasa? In ji wannan ya tambaye shi kenan, shi wanda ya je Yaqutul Arshi ɗin. Ahmad Badawi ya ce, ka mayar ma wannan mutumin, ka mayar masa da wato abin yau na rudda hadan ra'asa malihi, wato uwar dukiyarsa ko uwar dukiyarsa. Uwar dukiya abinda ake nufi wato kaman ka mayar masa da capital, domin ilimin nan da yake da shi, da ƙur'anin nan da yake da shi, da imanin nan, su ne capital na rayuwansa. So idan ka ɗauke masa, kaman mutum ne kana sana'a, sai zo ya ɗauke maka uwar dukiya, uwar jari ko uwar jari. Yawa ka sa miliyan 100 a jari, kana ɗan samun riba riba riba, sai wani ya zo ya wafta 100, miliyan 100, ai ya ɗebi capital, kamar ya gama da kai ai. To shine wato ilimin nan da imani da ƙur'anin nan da wannan Badawi ya ɗauke masa, kamar ya ɗauke masa dukkan rayuwarsa ne ta duniya da lahira. To shine ya ka abun ka mayar masa da rayuwarsa gaba ɗaya, sai ya kawo shi a sigan kamar masa da capital ɗin rayuwarsa. Misali, sai ya kawo shi da wancan sigan. Abinda ake nufi, ka mayar masa da jarin rayuwarsa na duniya da lahiransa, jari da ka ɗauke masa. Faƙala, sai na kabarin ya ce, Ahmad Badawi ɗin kenan, ya ce bi sharɗin taubati, amma da sharaɗin in na mayar masa ya tuba fa, sai ya tuba gaba ɗaya. Fataba, sai ya tuba ɗin, wa radda alaihi ra'asa malihi, sai ya mayar masa da wa abun nan ɗinsa gaba ɗaya, jarin duniyarsa da na rayuwarsa da na lahiransa. Wai nan take da wannan mutumin, wai sai da ya taso daga al'arshi, waliyi ne can a al'arshin Allah yake, ana kiran shi Yaqutul Arshi, Yaqutu ne na al'arshi. Shi dukkan waliyan da suke na aka bi su sun gaza saboda girman Ahmad Badawi da yake kwance a kabari, sai da wance ya taso daga al'arshi, Yaqutul Arshi, ya zo can shi yake zikirinsa da ibadansa.
To shine ya zo ya yi ma Ahmad Badawi ɗin magana a kabari. Ka duba inda suka yi communicating haka. Sai ya mayar masa. Wa kana hadha sababu i'tiqadi Ibn Lubani fi yaqutil arsh. To wannan shine dalilin da yasa shi kuma Ibn Liban ya yi imani da yaqutul arshi ɗin nan, cewa lallai wannan ba kaman shi a cikin waliyai, tunda sauran ma sun gaza su samu wannan, wannan har ya je ya same shi kuma aka mayar masa. To daga nan shi kuma hai zuciyar shi ta ɗamfara da shi. Walamma tara da Ibnu Daqiqil Eid, akwai wani Ibnu Daqiqil Idi, wata rana shi kuma wai yayi shishigi ala tarki Ahmad Badawi lissalat. Wata rana yayi shishigi wai Ahmad Badawi baya sallah, shi wannan shehin. Sai Ibnu Daqiqil Eid sai ya zo ya same shi ya ce, kai, amma ni fa gaskiya ni ban ni shehi fa bai sallah, ni al'amarin shehi fa gaskiya al'amarin ya fara tsoratar da ni, bai sallah. Ya yi shishigi har yana ga mutane shehin baya sallah, Shehu Ahmad Badawi. Wa wata ya same shi face to face, wa qala, ya ce masa, kai, innaka la tusalli wa ma hadha min sunani salihin. Ibnu Daqiqil Id ɗin fa in ba tabi'i ba tabi'u tabi'i ne, mutumin kirki ne, sai dai in ba wancan ɗin da na sani ba. To ya sami shi, sheikh, gaskiya abin da kake ba sunnan magabatan kirki ba ne, don ba ka sallah. Magabata na gari, magabata suna sallah, kai na ga baka sallah. To ai wannan tambayar ne kawai ya yi menene, ya mai da shi mai shishigi, ya yi wa shehi shishigi. Faƙalar Badawi, sai Badawi ya ce masa, uskut, imun shuru, wa illa ughabbiru daqiqaka, in ba haka ba zan watsa wa garinka ƙura. Laraba suna wato zan ɓata maka lamari. Yanzu mutum ya niƙo garin tuwo, zai so a ɗebi ƙasa a zuba? To shine in ka ji Balarabe ya ce ka yi shiru ko in zuba wa garinka ƙasa, garinka ƙasa. Ina ji akwai wannan proverb ɗin a Hausa ko? Akwai mai kama da wannan. Na? Na? Ka zuba mun ƙasa a ido? A'a. Akwai wani abu da ake haɗa shi ko da nono, zan ɓata maka nono ko menene zan. A taƙaice dai Balarabe in ya ce wani in baka kiyaye ni ba zan zuba ma ƙasa a garinka, bi ma'ana zai nuna ma kenan. Shi Ahmad Badawi ɗin wai sai ya gaya mai kaman shi ne yake cewa baya sallah, ka yi shiru kar in zuba garinka ƙasa. Wa dafa'ahu, wai kawai Badawi ɗin ya ɗan irin ɗan ture shi ɗin nan kawai, tashi daga nan. Wai kawai mutumin sai da ya gan shi a wata duniya, ɗan tura shin da aka yi haka ɗin nan kawai sai ya tsinci kanshi a wata duniya cikin menene, cikin island, Aljazira. Fa'iza huwa bi jaziratin muttasi'atin, sai ya gan shi a wata island. Wato shine ya ake kiran shi da Hausa, tsibiri. Tsibiri, tsibiri shine ka ga teku ko ina, amma can tsakiya ka ga fili ƙasa a wajen. Wai sai kawai wani ɗan ture shi da shehi ya gan shi a wata duniya a irin wannan tsibirin gaba ɗaya tsakiyar teku. A'a, fadaqa zar'an hatta kada an yuhlika, wato sai ya shiga damuwa matuƙa matuƙa har ya so ya halakar da kanshi ma, abun har ya so ya kai shi ga halaka. Wai yana zaune, yana zaune, yana rayuwa a wannan island ɗin, fara'a Alkhidra alaihi salam. Wai sai ga Annabi Khidir, shi ɗin sai ya ga Annabi Khidir a wannan tsibirin. Faƙala la ba'asa alaik, sai Annabi Khidir ya ce masa kada ka damu, cool down, cool down, kada ka damu. Kai ma ka ɗan yi kuskure. Ai irin su Badawi, irin Shehu Badawi ba a musu shishigi, ba a musu irin. Wai Khidir ne yake faɗa ma shi wannan, shi wannan da Badawi ya tura shi da ya mai shishigi akan baya sallah.
To Khidir ne wato har ya san da Badawi yake ce masa kai kuskure, amma babu damuwa, za a gyara abun, amma ba a yi wa irin su Sheikh Badawi shishigin da ka mai. Ba yana so ya nuna matsayin shi shi Badawin ba. Ya ce ya la yu'taradu alaihi, ba a yi wa irin su Sheikh Badawi. Lakin izhab ila hadhihi alqubba, sai ya nuna masa wani ɗan dome haka, dome irin abun masallaci ake kiran shi, a'a, dome haka, a'a, husumiya minaret ne, ƙubba ana ce mata ƙubba ma ai, wannan wanda ake sa a tsakiyar masallaci haka a fafe irin na masallacin manzon Allah, manara daban ai ko. To wai akwai wata ɗan wannan ƙubba haka, dome haka, ina fata an gane, ga ta ce je ka tsaya a jikin wancan ƙubbar. Shi Annabi Khidir ɗin wai ya gaya ma wannan ɗin, je ka can wannan ‘yar ƙubbar ka tsaya a ƙofarta, tana da ƙofa, ka je ka tsaya a ƙofan, a duk a wannan fa tsibirin, duk a wannan tsibirin. Waƙif bi babiya, ka tsaya a babin wannan ‘yar ƙubbar. Fa innahu sayatika al-asru li yusalliya bin nasi fata'allaqa bi adhyalihi la'allahu an ya'fu anhu fa fa'ala fadafa'ahu. Yace da ya je can yana tsaye yana tsaye a ƙubbar har la'asar ta yi. Da la'asar ɗin ta yi sai ya ga Ahmad Badawi ɗin, da ya leƙa sai ya ga Ahmad Badawi ne ashe yake jagorantar mutane sallah a wannan ƙubbar, a wannan ƙubbar. Ina fata an gane, wai don ya nuna mai sallan da yake gani baya yi ga inda yake yin ta, jam'i mai yake zuwa ya limanci mutane. Amma mu duba distance ɗin fa, ya fi nan da Makka. Saboda haka duk hamsu salawatu sallan da ake gani shi ɗin baya yi, ashe har nan yake zuwa ya limanci mutane. Ya ce fanni innahu sayatika al-asr li yusalli bin nasi. Sai wannan ɗin ya ce masa, Khidir ya ce masa la'asar za ta zo, shi Badawi ɗin zai zo ya yi wa mutane sallah, ka shiga jam'in kai ma, idan aka idar da sallah ka riƙe rigan shi ka ƙanƙame, ka roƙe shi ya maka afuwa. Fafa'ala, hakan da ya faru kuma yana cikin wannan wajen sai ya ga kawai Badawi ya shigo yana yi wa mutane sallar la'asar, sai ya damƙe rigan shi bayan an idar, ya shehi na tuba, a maida ni, na tuba. Kawai ya ce na tuba ka yafe mu, ba za ka sake ba, ba zan sake ba. Sai ya ɗan masa haka ɗin kawai ya gan shi a gida. Fa'iza huwa bi babi baitihi, sai ya gan shi kai gashi a kofan gida, ɗan haka da ya mai kawai. Tafiyan fa jirage fa some hours fa. Ina fata an gane ko? To bari mu tsaya a wancan ne. Wal ma'anal maqsud, ma'ana abin da ake nufi a nan, min zikri hadhihi karama, wajen ambata wannan karaman da aka kawo, ai annan nasa tazlimul mashayikh, ana so a nuna cewa mutane suna zaluntan shekunai, suna tuhuman su da abin da ba haka ba ne. Kaga wannan ya tuhume shi akan baya bai sallah, ashe shi inda suke ganin shi baya sallan nan, ashe har wata ƙasa yake zuwa ya yi limanci tsakiyan teku, kuma tsakiyan teku na yake limancin, daidai da kyafta ido ya dawo, daidai da kyafta ido ya isa can ɗin, daidai da kyafta ido ya dawo. To shi yasa za ka ji ba abu mamaki ba ne kuna zaune a nan ka ga mutum bai sallah ba, shi ya ce shi Makka ma da shi aka yi jam'i a Makka kuma ya je ya dawo. Kuma abun mamaki, Shehul Islam Ibn Taimiyya, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ce wallahi waɗansu haka ne, shaiɗanu ne kawai suke ɗaukan su fiw, yanda wannan aljanu suke ɗaukan gadon Bilkisu suka kawo daga wata duniyar inda take mulki, ƙasa da ƙyaftawan ido ai Annabi Suleiman ya ga gadon. Ya ce saboda tsaban shaiɗanu ɗin sun ɓadda su, kuma suna sacrificing ma shaiɗanun abin da suke so, suna musu komai ɗin.
Sai su ɗauke su a gadon baya, su tashi da su kamar rocket, su kai su su yi sallan kuma su dawo. Nan kuma sai a ga mabiya ai ya je ma Makka. Haka nan idan an nuna maka shehi yana tafiya a kan ruwa baya nutsewa, shaidanin ne zai zo ya yi haka da bayansa, ya miƙe kamar gada akan ruwa, sai shehin ya riƙa taka kan bayan yana tafiya. Ku da yake idonku baya ganin shaidanu, sai kuna ganin ruwan yake takawa baya nutsewa. Ya ce idan mutum ya bar Allah ya nuna shaidani shine komai, to shaidanun za su maka komai ɗin, matukan suna kana musu abun da su suke dictating maka, ba abin da ba za su maka ba. To wato wannan an kawo wannan kisar don ku daina zaluntan shehunai. In ka ga yana shan giya, kada ka kuskura ka zalunce shi ka ce giya ne. Kamar wannan da ya tuhume shi baya sallah, ashe ga inda yake zuwa jam'i, liman ne ma. Kaga da ba a yi haka ya zo ya gane wa idon shi ba, to da ya riƙa zaluntan shehi. To irin wannan duk ana kawo su ne saboda in kaga suna abu, kai shiru ka ci in kar un zalunci bawan Allah nan, kar un zalunci bawan Allah. Wal aqtab, mutane suna zaluntan shehunai da kutubai, alladhina la yusalluna. To daga yau in kaga shehi baya sallah, in ka ji wannan kisar, to daga yau ka daina zaluntan shehi, ko ma wani iri ne, akwai inda yake yi. Saboda haka kada ka kuskura ka tuhume shi da baya sallah. Wannan kissar ta ishe ka wa'azi. Bainama hum fil haqiqati yusalluna fil juzuril muttasi'a, alhalin a haƙiƙa ne suna sallah a island, a irin wannan tsibirin masu faɗi, au tahta al-ardi au inda al-arsh. Akwai shehunai da su kawai a ƙarƙashin al'arshi suke tashi su je su yi sallan su su dawo. Wannan kuma ai aljani da zai je al'arshi ya da a ranan, yawwa, ya kai ka azahar ka yi a ƙarƙashin al'arshi ka da, ya kai ka la'asar ka da, irin wannan ka ba aljani. Saboda tafiya daga nan zuwa sama tafiyan shekara 500 ne. Ko da yake a wajen shehunai irin waɗannan duka muridi ya yadda kawai kar ma ya yi calculation. Abin da ake so, in kaga shehi baya sallah, ka yi believing ko inda wannan Ahmad Badawi ya je a cikin island ɗin nan, ko kuma akwai shehunai da suke su ƙarƙashin ƙasa, doron ƙasa bai musu ba saboda zunubai sun yawa, ƙarƙashin ƙasa suke shiga. Akwai wanda kuma suke flying su je a ƙarƙashin al'arshi. Ku kuna nan kuna sallah kan darduma, ya haji, ana zuwa al'arshi. Walwailu, kuma kaito, kaico, kullal waili, dukkan kaico ya tabbata ga duk wanda yake shishigi ala tarki mashayiki sufiyyati lil fara'id. Kaico, kaico, kaiconka ka riƙa tuhuman shehunan sufiya cewa ba sa sauke farilla. Kaico, ka kiyayi kanka. Da ya ga dama sai ya bar shi ya rube a wannan me island din. To saboda haka in kana yi wa shehunai shishigi, akwai wanda zai tura ka wani gu a daina ganin ka. Ta yawa an daina ganin ka, shikenan mutum ya rube a daji, sai ya samu kanshi a wani kogo cikin wani kungurumin daji, shikenan. Ya ce to ka riƙa shafa wa kanka ruwa, ka daina taɓa irin waɗannan mutane. Suna sallah kawai, ko da ka gan shi sati ɗaya a zaune bai matsa ba, ya je sallah ya dawo. A ba mu yi haka ba a can ba, mu yi ai wanda yana zaune a mimbari, ko ba haka ba? Amma ya je masallatai nawa? Masallatai biyar muka ce, 30. Inna lillahi wa inna ilaihi. Masallatai 30 ya je ya yi huɗu ba a lokaci ɗaya, kuma da huɗubar daban-daban topic, kuma da kaya daban-daban, amma kuma gashi yana zaune a nan ana kallon shi. Kuma kowane masallaci sai da ya rantse da Allah, wane ya zo ya mana sallah, mun gode. Masallatai 30. So inda kake ganin shi a zaune ɗin, to kamar yadda muka karanta a can baya, wani sa'i yakan bar kurwan shi, yakan bar structure ɗin shi ne, hoton shi kawai, amma shi real ɗin, asalin shi ɗin Shi ya fita ne, har na ce muku yadda maciji ke fita daga ya bar shi, da ka gan shi zaka ce ga, amma macijin shi baya ciki. To yana fita ya bar gunkin shi haka. In ya je inda zai da sai ya zo ya shiga. Mun yi shi a can baya ai. Yawa zai iya zuwa wurare biyar, amma ka gan shi gashi nan. Na fata an gane. Haka za ka tarar. To falaqad a'azara man anzara. Ku duba. Akwai wannan wai faqad a'azara man unzira. Wanda duk aka masa gargaɗi to an yanke mai fa uzuri. Yanzu an ma gargaɗi ka daina shishigi gare su. Tunda ka ji wannan kisa amma gargaɗi an maka uzuri kenan. Amma in kai kuma kai ka sani. Kai ka sani. To ina jin za mu tsaya a nan da izinin Allah. Za mu tashi akan wannan paragraph ɗin gobe wa yurwa ko? Yawa an ruwaito wata kissar kuma sai mu tashi a wannan sabuwar kissar gobe. Insha Allahu. To wannan abun da ya sauƙaƙa a yau kenan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa zaman mu albarka. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana, na? Ya kare mu, ya kare mana aƙidar mu, su ma wanda shaiɗan ya fisge su suka fada, Allah Ubangiji ya tsame su. Allah Ubangiji ya sa kowa ya amfani da hankalin da Allah ya bashi, ya bambanta shi da dabba, ya bashi ido, ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi kunne, ya bambanta shi da dabba. Allah ya sa duk mutumin da abu zai zo mai ya yi amfani da hankalin da Allah ya bashi. Babu bai wanda Allah ya wa mutum irin hankali. Shi yasa daga lokacin da hankalin mutum ya gushe, Allah ma ya ɗauki alƙalaminsa daga kansa. Ba ka sallah Allah ya kure ya karɓe ta. Shi yasa babu nauyi akan mahaukaci wanda hankalin shi ya tafi, Allah baya mu'amala da shi. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Allah ƙara yadda da sahaban manzon Allah sallallahu, Allah ƙara salati da sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam.